Gagara misali, mai kowa mai komai, ya Allah muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, ka ba mu ikon faɗakar da al'umma tare da ba su nishaɗi a cikin wannan shiri na Baba Suda.
Sarkin labari.
A cikin shirin na wannan rana akwai
Waskani dai fatan ki tai babu kyan gani dai ki dawo wani har kaushi ma za ki ga jikinki yana yi.
Ba na yi, zagi ba kawo tarbiya, zagi yana kawo lalacewa ne.
Matasa ɗan ƙarami suka fi amfani da shi, wanda za su yi amfani da shi su haɗa da kirim.
Ba iya su kenan ba, akwai fannoninmu guda biyu, wato dai lafiyar jarirai da dausayin ma'aurata, har ma da ƙarin wasu rahotannin. Ku dai ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Ya muka da kunji kunjin rayuwa. Ya Allah ka tausaya mana. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda na wannan rana. Za kuma mu fara kai ziyara ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Zainab Aminu Bakori.
Mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ya ce a mafi yawan lokuta sakaci na ajiye kayayyakin wuta a ɗaki ne kan haifar da tashin gobara. Saminu Yusuf Abdullahi ya bayyana haka ne a yayin zantawarsa da wakilinmu na 'yan Zazu Yusuf Nadabo Ismail a yau Talata, inda ya kuma shawarci al'umma da ƙara kulawa wajen amfani da kayayyakin wuta don kaucewa tashin gobara. Cece kuce ya barke tsakanin wasu manyan 'yan siyasan ƙasar nan a jam'iyyar PDP bayan wasu jigajigan jam'iyyar APC sun fice daga jam'iyyar zuwa babban jam'iyyar hamayya. Mutanen waɗanda suka haɗar da tsohon kakakin majalisar wakilan ƙasar nan Yakubu Dogara da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal sun yi ƙoƙarin cewar ba za su goyi bayan takarar musulmi da musulmi da jam'iyyar APC ke yi ba, lamarin da ya sa suka fice daga jam'iyyar. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
Sanni Zainabu. Ga kuma ra'ayoyin jigon rahotannin shirin na jiya da kuka turo, wanda ya kalli batun yadda wata budurwa mai auratacce farin jinin samun samari ya fi tashi idan ta ɗora kaskon suya a warar, daga bakin jakadiya Amina Umar Uba.
Mata masu awara sai a kula, daga Abubakar Kadawa CKK. Masu awara Allah ya bi muku haƙƙinku, daga Abdulrahman Aliyu Umar Kibiya. Tabɗijan hakan zubar da mutunci ne cin awarar budurwa samari, daga Manir Kano Line. Baba su da Allah sarki mai awara, halin samari wannan raba kafa, daga Sagir Saga yar gaya. Mai awara Allah ya kai damo ga harawa, daga Ibrahim Burga. Haba samari, ku da za ku bayar da jari amma ku ne kuke karyawa, daga Abubakar Magada. Gaskiya maza kun bani kunya, duk tsadar kalmar su amma ku ba da ita don ku ci awara, daga ya sayyadi ɗan tsinki.
An gaida Aminatu. Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne kan irin ƙalubalen da matasa suke fuskanta a wannan yanayi na sanyi da ya fara yin sallama mai ƙarfi, wai ashe matasa ana ruwa. Lokaci irin wannan na sanyi kasuwar man shafawa tana buɗewa ne, a yayin da hannu guda kuma ake samun dambarwa akan ruwan ɗumi na wanka tsakanin 'yan mata da samarin gida. Inda kaso mai yawa a cikin 'yan mata da man shafawar ma suke yawo a jaka, yayin da samari ke yawo da ɗan ƙaramin man zafi suna karewa. A zantawar jakadiya Jara Mahmud Umar da wasu daga cikin 'yan mata sun ce aƙalla sau 5 suke shafa man, domin wata mahar makota take bi domin roƙo man. Ita kuwa wata garin yin ɗan halin na yayanta fuskar ta ɓaci ta yi, tunda ba basilin ba ne. Ga dai su.
Man ma tsada ne da shi, yanzu sai ki shafa mai ya kai so 5 ma a rana, amma sai ki ga kamar ma baki shafa ba, ga waskani dai fatan ki tai babu kyan gani dai ki dawo wani har kaushi ma za ki ga jikinki yana yi.
Ai fita nake da shi, sai na fita da mai, domin me? Kafin ka kai inda zaka je ma jikinka ya busu busu da shi, fuskar ka ta canja kala. Wanda ka tafi da manka a cikin jaka, jikinka yana canja kala, sai ka shafa manka.
Gaskiya idan zan fita unguwa babu mai ba ma zan fita ba, dan sai an gane tsufa na, saboda wannan ma hazo da ake yi shi yasa ba ma zan fita ba, dole sai na shiga makota na roƙa.
Ita kuwa jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo ta zanta da matasa maza ne don jiyo irin nasu ƙalubalen na lokacin sanyin, musamman ma ɓangaren man shafawa da kuma ruwan zafi, tunda matasa mazan sun fi kokawa da shi.
Amma muna da ajiyewa kasuwa, mun tashi za mu tafi gida sai mu wanke jikinmu mu shafa.
Eh, gaskiya dai ina siya, amma ina ɗan shiga ɗakin ita hajiyan Dan samu wani dan hada, musamman dan kirim ɗin nan tun yayi furu-furu, idan ya dan samu na wani a shago ya samu ya shafa.
Ina siyan man shafawa masu kyau da gaskiya saboda sanyi, sai dai a shagon akwai suna iya zuwa wacce a dan tama dan lakata haka dan shafa a hannunsu.
Kana dan lakatan na wani kenan?
A'a, su suke lakata dai kai matan in sun zo.
A ɓangaren magidanta kuwa maza wasu cewa suka yi suna siya wa yaransu mai shafawa ne kowa da nasa, sannan kuma sukan siya su ajiye ya zama na kowa da kowa, yayin da wani ya ce samarin gidansa na haɗuwa ne akan mai ɗaya, su ma 'yan matan su haɗu akan ɗaya. Baya ga kuma tanadin da aka yi na sanyi na siya musu kayan da za su kare jikinsu.
An tanadar musu riguna na sanyi, an tanadar musu barguna wanda ake ganin cewa an Allah yadda za su samu su lulluɓa da shi, wanda za su samu sauƙin wannan sanyi. Kowa ake siyowa a bashi nasa.
Su ma da safe sun tashi suka yi wanka, man su daban, da wurin ɗakin su daban. Sa kaga kowa ya je wanka haka sai zo ya shafa.
Kuma idan yara za su tafi makaranta, batan kamar su wanka ka shafa musu mai, dole ka tare da musu riga da sa a ciki, samu hula da wannan safa wanda sa su samu sauƙin sanyi.
Sannan ku da ƙoƙari, Allah sarki iyaye. A zantawar jakada Abba Usman Jibril Tofa kuwa da wani mai kantin siyar da mayuka Yakubu Manaja ya farke wa samarin laya domin ya ce ba sa siyan mai sai yanzu domin kar su riƙa yawo futu-futu abinka da 'yan gayu gwara dai a gyaggyara.
Amma basilin wanda yake da maiko, majority maza sun fi amfani da shi, matasa gaskiya. Sakamakon bushewar fata a lokacin sanyi, to shi aka fi amfani da shi. To wannan ya amfani da shi, wannan ya amfani, amma ɗan ƙarami suka fi amfani da shi, wanda za su yi amfani da shi su haɗa da kirim.
To jigon namu dai yana shafukan sada zumunta na Facebook na Dala FM Kano an tafka muhawara. Duk da mata sun laɓe, maza ne suka yi ta faɗin halin da suke ciki a kan sanyi. Ga jakada Abba Haruna Idris.
Aliyu Nafiu Barcelona ya ce ni dai ruwan ɗumi ne matsalata, shi ma Sammani Abdallah Fanshekara cewa ya ruwan ɗumi, ra'ayin Ilyas A da Wanau kuwa cewa ya tab aini yanzu in dai har ban samu ruwan zafi ba, tabbas zan haƙura da wankan. Gambo Aliyu Ahmad ya ce ruwan ɗumi ya fi ɓata mai rai. Abdullahi Mai Goro Rimi ya ce gaskiya ruwan ɗumi, shi kuwa Dini Haruna Gamadan cewa ya man shafawa shi ya fi ci mai tuwa ƙwarya. Muhammad Sani Zakari cewa yin wanka kullum da kuma saurin yin datti da kuma wahalar samun ruwan zafi. Shi kuwa Abba Jesse inda ba cewa yayi a gaskiya dafa ruwan ɗumi wallahi shine babban ƙalubale na, musamman idan na dawo daga filin bal. Abubakar Yahaya Idris ya ce a wannan ɓangaren ruwan ɗumi shine matsalata. Tasiu Alhassan ya ce wallahi babu abin da ke ɓata min rai sama da ruwan ɗumi. Idan zan yi wanka da ruwan sanyi sai ne sama da awa ɗaya ban zuba ruwa a jikina ba. Allah ya kawo mana mafita dai. A ra'ayin Bash Abubakar kuwa cewa yayi yasin ruwan zafi idan babu nefa sai dai na haƙura da wanka da na yi wanka da ruwan sanyi. Muhammad Mu'tasim Bilal cewa yayi ruwan ɗumi shine matsalarsa. Umar Faruk Hamza shi ma cewa yayi ruwan ɗumi ai shine babban tashin hankali. Prince Abubakar cewa ya duka abu ukun da kuka lissafa matsala ne, musamman ma yadda bargonsa ya yage. A ra'ayin Adam Hassan kuwa cewa ya man shafawa shine matsalarsa. Mustapha Umar Muhammad ya ce man shafawa shine matsalarsa saboda bai fiye amfani da shi ba. Alkasim Abdullahi Sharif kuwa cewa ya abin da ke ɓata mai rai shine ya fi bargon shi tsayi.
Sannu Malam Garba, da fatan dai an tanadi man shafawar an adana. To wannan batu dai shine jigo rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo mana ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Tun da dai mun bar kan matasan, bari mu je ga yadda su kuma wasu daga cikin iyayen suke sanya ɓatanci akan ‘'ya'yansa a ƙoƙarin ba su tarbiyya da suke yi. Jakada Adamu Abubakar inda layi ya duba kan batun tare da haɗa mana rahoto.
Tarbiyya dai da ƙoƙarin ɗaura yara akan abin da ya dace abu ne da yake buƙatar jajircewa, a wasu lokutan ma har da yi wa yaran tsawa. To amma sai dai a ƙoƙarin wasu iyayen na yi wa yaran tarbiyya sukan haɗa da kalaman da ka iya ɓata yaran gaba ɗaya, tunda dai bakin iyayen yana da matuƙar tasiri akan 'ya'yansu. Akan batun mun ji ta bakin wasu iyaye.
Idan na ce ka bari ka ki bari, na ƙaji ka bari zan dake ka, amma ni ba na zagi.
Ba na yi zagi, ba kawo tarbiya, zagi yana kawo lalacewa ne. Nutsuwa ake samu a ciki ka sauraro ka.
In suka yi min laifi, haba yar albarka, haba mutuniya arziki, haba yar daraja, haba yar kirki. To abin da yake haɗa ni da 'ya'yana kenan.
To ko me yake kawo hakan? Masanin zamantakewar ɗan adam ɗin nan da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, Aminu Sabo Dambazau ya yi bayani.
Babban kwakwaran dalili da iyaye da dama suke amfani da zagi wajen tarbiyya, wato su suna ganin wato ainihin shine bayyana ɓacin ransu ne dangane da rashin gamsuwarsu dangane da abin da 'ya'yansu suke aikatawa. Wannan shine kawai a taƙaice.
Wani malamin addinin Musulunci, Malam Ahmad Muhammad, ya bayyana mana illa haka a mahangar addinin Musulunci.
Wata sahabiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama taguwarta ta ɓata mata rai, ta la'anci taguwar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ki sauka a kai domin ba zan yi tawaga da la'ananniyar taguwa ba. Saboda haka ina je wa iyaye tsoro kar su zagi yaran nan ta kai ga la'anta, su dace da kaddara, ya zamanto yaran nan ba su mori kansu ba, ba su mori iyayen ba, a samu damuwa, Allah ya kare. Mataki na tarbiyya, a wa yaro nasiha, a masa faɗa, in kuma bai ji ba akwai ladabtarwa fanni-fanni mai sauƙi.
Da fatan dai iyayen za su ringa faɗin kalaman da ya dace akan 'ya'yan nasu. Adam Abubakar Indallahi Baba Suda.
Allah ya sa mu faɗaka, sannan Adamu. Bari mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla. Idan mun dawo shirin zai ɗora.
8027808267 ko 08144642270. Makarantar koyon Turanci da ingantaccen aikin jarida.
Barkanmu da dawowa. Wani mutum ya roƙi kotu ta sanya wanda ya kai ƙara a beli bayan an karanta masa tuhumar da ake yi masa ya musa. Don jin ci gaban labarin da ma wani, ga jakada Abubakar Sabo.
Da fari dai wani mai suna Sale Adamu da ke zaune a unguwar Ɗanladi na Sidini ya garzaya wurin 'yan sanda ya ƙara wani amininsa mai suna Bello Adamu Ma'azu da ke zaune a birnin Dutse na jihar Jigawa. Bayan 'yan sandan sun kammala bincike, sai suka gurfanar da shi a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke PRP Kona 4 ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, kan cewa aminin nasa Sale Adamu ya ba shi zinare a jiya mai nauyin gram 170 wanda kima kuɗinsa ta kai naira 4,250,000. Sai dai ya fai duk mai yiwuwa kan ya dawo masa da zinaren da ya bashi ajiya, amma ya ƙi. Hakan ce ma ta sa ya ƙarar tasa. Kuma ko da ɗan sandan da ke gabatar da ƙara a kotun, wanda ya fito daga sashin binciken manyan laifuka da ke Bompai, Aliyu Abidin Murtala, ya karanta masa kunshin tuhumar, sai ya musa. A nan ne kotun ta ɗaga zuwa ranar 9 ga watan 1 na sabuwar shekarar da za mu shiga ta 2023. Amma fa da yin haka ne sai mai ƙara Sale Adamu ya marerece kamar ma zai kuka, yana cewa da Allah a sanya aminin nasa a hannun beli. Kasancewar masu gabatar da ƙarar ba su suka ba, tuni kotun ta sanya shi a hannun belin bayan ta gindaya sharaɗai sun kuma cika, har ma suka tafi gida abinsa suna hira. Daga dai kotun, wani mai suna Muhammad Musa da ke zaune a Kuntau da ke karamar hukumar Gwalani ya gurfana da tuhumar arcewa da kuɗi har kusan naira miliyan 10 wanda wani Alhaji Umar Uba ya bashi domin ya siyo masa irin katuwar motar nan wacce ake ɗaukan kaya da ita. Amma tun da ya daƙuma kuɗin ƙaura iwan bai aka neme shi aka rasa. Bayan kuma Abidin ɗin ya karanta masa ƙunshin tuhumar, sai ya musa. Kasancewar akwai gyara a takardar tuhumar, sai kotun ce umarni da a mai da su wurin 'yan sanda a gyara, alabashi a dawo da shi a ɗora. Allah kyauta ya kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sanda ƙoƙari Baba Abu. Da haka kuma za mu je ga jakadiyar Suda, Salma Hamisu Musa, ɗauke da ci gaban fanninmu na lafiyar jarirai.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashiru da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani a irin ƙurajen da ake samu a lokacin da ake wa jariri napkin.
Yawanci yara za a ga napkin ɗinsu inda ake musu napkin, gurin da ake rufewa duk yayi jajawur ya ɗaɗe, wani kuma yayi ƙuraje, wasu ƙurajen su yi ruwa, wasu ba su yi ruwa ba. To yawanci wa'annan napkin, yawan yin napkin ko yawan sa pampers a bata ta jike tare da fitsari a ciki ko bayan gari a ciki ta ringa taɓa fatar yaro, wannan gaskiya yana da matsala. Abubuwan da suke cikin fitsarin za su iya ɗaɗe fatar su sa ta te wannan jajawur ɗin, ko ta ɗaɗe ta fari, ta ringa sa yaro kuka, ta ringa Ya mishi ciwo. To ya kamata iyaye mu lura cewa in an sa wa yaro napkin an rufe, idan aka lura ya fitsari ya kamata a cire a wanke don a raba shi da wannan najasar da wannan fitsari ko bayan garin da ya yi. Amma rashin canjawa akan kari kuma rashin barin gurin ya sha iska, don gurin yana buƙatar ya sha iska. To idan ba a canjawa akan kari kuma ba a bari gurin yana shan iska, shine yake jawo wannan daɗewa da fatar yaro take ko kuma ƙuraje a wurin masu zafi masu ƙaiƙayi da zai iya sa yaro ya samu matsala. To wannan ma zan ce tsafta ne ya kamata, shine zai sa a guri ya gyaru, a samu lafiyan gurin, a samu bai kasance cewa yaro ya samu wa'annan ƙuraje na napkin ba.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, Salma Hamis Musa, Baba Suda.
Sannan Anti Salma, ita kuwa sai da Hadiza Balanti ce ɗaya 'yan gurasa ta shirya tsaf domin kawo fannin nan na dausayin ma'aurata.
Shin fifita mace akan abokiyar zamanta zai iya zama matsala a gida? Ina kyautata wa mijina, ina yi masa abubuwan da addini ya ɗora min a matsayin matarsa. Ina ƙoƙari matuƙa wajen taimakawa abokiyar zamana wacce nake rayuwa da ita a gida ɗaya. Amma kash, ba ta gani, ba ta jin daɗin yadda mijina yake fifita na a kanta, duk da ta san na fita kyautata masa. Amma fa duk da haka, ina jan hankalinsa akan wajabcin yin adalci a tsakaninmu a ayyukan da suka shafi zahirin zamanmu, kamar raba kwana, ci da sha da kyautata wajen zaman kowace da sauran kayan masarufi. Manzo daraja da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya ce, duk wanda yake da mata biyu amma bai yi adalci a tsakaninsu ba, zai zo ranar alkiyama sashensa ɗaya a shagiɗe. Ya halatta in kana da mata biyu, ka fi son ɗaya daga ciki, ka fi jin daɗin saduwa da ita, ka fi daɗewa a ɗakinta. Wannan ba laifi ba ne, ba kuma rashin kyautatawa ko adalci ba ne, ya halatta domin ba za ka iya daidaita ƙauna ko buƙata ba. Annabi daraja da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya fi son Nana Aisha akan duka matansa, kuma matansa da sahabbansa sun san haka, kamar yadda ya tabbata a Sahihul Bukhari. Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
San da ƙoƙari malama, Allah ya sanya a mizani ya sanya waɗanda aka yi domin su suna ji kuma suna amfana. Da haka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki shi ya sanya min idanu. Abba Ibrahim Lafazi ke sada da ku ya kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabara na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana, ya Allah ka ba mu ikon kyautata musu ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.